Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau zan fara karanta muku wani sabon labarin mai taken Mijin Farar Mace, wanda Maman Boy ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Karfe 7:49 na safiya sun kammala shirya breakfast ita da amminta. Bayan sun gama ne ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Doguwar riga ta saka a jikinta kawai, ta yi wrapping ɗin kallabin a kanta. San fuskar ta babu makeup. Falo ta fito ta zauna, babu kowa. Hakan yasa ta ɗauko littafin Hisnul Muslim tana dubawa don ya ɗebe mata kewa. Ta san Ammi ta koma bedroom ɗinta. Kasancewar sun zana jarrabawar JSCE, suna zaune a gida ne ana jiran result. Shekarunta ba za su wuce 14 ko 15 ba. A hankali kunnuwanta suka fara jiyo mata motsin shigowarsa gidan, da alamu kuma falon Ammi zai shigo. Kirjinta ne ya hau dukan tara tara. Tiri ta shiga nutsuwarta ta taka tsantsan da dukkan wani abu da ta san zai haɗa ta da ya Mujibullah. Ta sani dizgi da wulakanci da kyara waɗannan kafalayyarsa ne, musamman da ya fi nuna hakan a kanta. Ƙara da kunkunewa ta yi a jikin kujera, ta yi lamo tare da limshe idanuwanta kamar mai bacci. Dan ko gaisuwa ba ta son ƙara haɗa ta da yaya Mujib. Ji ta yi an yaye labulan falon, sassanyar muryarsa ta da kido ɗan kunnenta. Lokaci guda ɗaki ya ɗaukar ni'imtaccen ƙamshin turarensa. Zuciyarta ta fara dukan tara tara, tana matuƙan tsoron yaya Mujib tamkar ajalinta, don san bai da wasa da yara. Ga ɗacin ran tsiya da nuna isa da izza, gashi ɗan wulaƙanci ne. Waɗannan su ne sunayen da ta fassara shi da su. Kallo ɗaya Mujibullahi ya yi mata ya watsar. Ɗan ragowar fara'ar da ke fuskarsa ta kau, kamar ya san ba bacci take ba. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ke, ina Ammi?" Sunan da yake kiranta da shi kenan, ke. Dan ita ma tunda ta mallaki hankalin kanta bai taɓa jin Mujib ya ambaci sunanta ba bayan kalmar ke da yake yawan ambatar ta. Wai wannan wace irin kiyayya ce? Mai ta tsarewa ya Mujib da ya ki jininta ne? Babu shiri ta ware idanuwanta dan ta san abu ne mai sauƙi ya kai mata masga yanzu nan. Bakinta ne ya fara kyarma. Za ta yi magana kenan Ammi ta shigo. Cike da fara'a Ammi ta soma magana tare da zama. "A'a Mujib, har ka fito ne?" Fara murmushin sa yayi, ya zame ya zauna a ƙasan kafet cikin girmamawa ya gaishe da Ammi. "Ammi, na fito, barka da safiya." Cikin kulawa ta amsa tare da shi masa albarka. Aisha kam ta yi wiki-wiki tana ɗan satar kallon ya Mujib. Sanye yake cikin wani lallausan yadi milk color, ya kifa hular ta dace da shigar da yayi. Sarƙafe yake da briefcase a kafaɗarsa, yayi masifar kyau duk da ta san shi ɗin kyakkyawa ne na ajin farko. Da ka san yadda fara'a ke ƙara fito da kyawunka, da baka gwammaci ɗaure fuskar ka ba. Ita kaɗai take faɗin haka a cikin zuciyarta. Cikin ɗari-ɗari ta gaishe shi ba tare da ya kalle ta ba, ya amsa a daƙile. Ko a jikinta, tunda ta riga da ta saba da hakan kuma ta san halin mutumin nata. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla kafin ya ce, "Ammi, ni zan wuce aiki." Ta ce, "A'a, ka tsaya ka karya mana tunda an shirya komai." Mararrace fuska ya ce, "Ammi, zan iya makara fa, ƙarfe 8:30 dot zan fara presenting ɗin program ɗina." "A'a Mujib, ka tsaya mana tunda akwai sauran lokaci. Aisha, je ki ɗauko wa yayanki breakfast ɗinsa ki kai masa a ɓangaren sa." Ammi ta faɗa ba tare ta kuma bi ta kan Mujib ɗin ba. Wani irin yawo Aisha ta haɗiye. Shikenan, abin da take guje mawa kenan. Yanzu ya samu damar da zai ɗibar albarkarsa a kanta. Jiki a sanyaye ta tashi har tana harɗe ƙafafu. Kallon Mujib ya bi ta da shi cike da takaici, wanda shi kam ba dan bai iya yi wa Ammi gardama ba da ya fasa yin breakfast ɗin. San baya so tana sako Aisha a cikin al'amuransa. Hatta abinci wani lokacin idan ta yi ƙyanƙyaminsa yake yi, wai za ta yi musu ƙazanta. Baki ɗaya Mujib ƙyanƙyaminta yake yi, musamman idan ya kalli fuskarta ya ga har wani irin shining take yi saboda baƙar fatarta. A taƙaice ma dai yana tausayawa mijin da zai auri wannan kucakar yarinyar irin Aisha, ga ta wata iriyar bagidajiyar yarinya. Cikin takaici ya ɗauki briefcase ɗinsa ya yi wa Ammi sallama. Ɗakinsa ya wuce ya cillar da briefcase ɗin nasa akan madaidaicin gadonsa. Rigingine ya kwanta tare limshe idanuwansa yana cije labbansa. Baki ɗaya jin haushin Aisha ya cika shi. Akalla ya ɗauki minti 15 yana jiran ta kawo masa breakfast ɗin. Duk da ba wani ci zai yi ba, kawai yana so ya ja kunnenta ne akan ta daina shishigi, ta daina shiga harkarsa ko da Ammi ce ta aiko ta kuwa. Ya sake duban agogon da ke hannunsa, ƙarfe 8 ne da minti 18. Zumbur yayi ya tashi tsaye ya ɗauki briefcase ɗinsa. Wani takaici ne ya ishe shi, don rainin wayo shine za ta ɓata masa lokaci. A daidai lokacin kuma Aisha ta iso. Sallama ta yi, hannunta ɗauke da tire cike da abin kari. Turus ta ja ta tsaya, ganin irin kallon da Mujibullah ke yi mata mai razanarwa Da ke ɗauke da tsana. Ƙafafuwanta ne suka fara kyarma, baki ɗaya ta rikice. Ita kam yau ta shiga uku a wurin Mujib. Wani guntun fitsari ne ta ji yana niyyar zubo mata. Allah Allah take yi kada ya doke ta. Bakinta ne ya soma rawa da faɗin, "Ya Mujib, dan Allah ka yi haƙuri." Wata uwar tsawa ya buga mata. Ai tuni fitsarin da take riƙewa ya sako saboda kyarmar da hannayenta ke yi da ƙafafuwanta, bata san lokacin ta saki tire ɗin ba. Ai kuwa baki ɗaya ruwan shayin nan ya zuba a jikin kayansa. Ɗora hannuwanta ta yi a ka ta rushe da kuka tana ja da baya. Magiya ta soma yi masa tana kuka tamkar wacce mala'ika ya zo zare ranta. Yau kam ta shiga uku a gurin Yaya Mujib. Ja da baya Aisha ta soma yi tana girgiza kai, kafafunta sai kyarma suke yi, kuka take yi tare da toshe bakinta. Ba fitsarin da take saki ba ne matsalarta, illa hukuncin da Yayan Mujib zai ɗauka a kanta. Dan Allah Yayan Mujibullah ka yi haƙuri, kar ka dake ni, wallahi ba da gangan ba ne. Kayan jikinsa yake bi da kallo yanda baki ɗaya ta ɓata masa su. Ba shine abin da ya fi damunsa ba kamar fitsarin da ta saki a ɗakinsa. Zuciyarsa ta ci gaba ta farfasa. Lallai kuwa yau zaki ci ubanki, dan wallahi yau sai na sauke miki gidadanci da sakarcin da ke addabar kwakwalwarki. Cikin zafin nama ya fusgo ta, ya ɗauko belt ya ci gaba da watsa mata babu ji babu gani. Ihu Aisha ke yi na neman agaji tamkar ranta zai fice. Tuni muryarta ta fara dusashewa. Da sauri Ammi ta shigo ɗakin Mujibullah, sai da ta yi da gaske sannan ta ƙwaci Aisha daga hannunsa. "Mujib, kanka ɗaya kuwa? Dubi yadda ka farfasa mata jiki da fuska, ko ka fara shaye-shaye ne ban sani ba." Huci yake yi tamkar mayunwacin zaki. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajar yayin da jijiyoyin kansa suka fito ruɗu-ruɗu. Cikin zafin rai yake faɗin, "Ammi, yarinyar nan ba ta da hankali. Dubi yadda ta ɓata min kaya, gashi kuma ta ɓata min ɗaki da fitsari. Yanzu dole ne na yi missing ɗin program ɗina domin ta ɓata min lokaci. Ƙazama kawai, wawiya mai zubin 'ya'yan maguzawa." Ya faɗa tare da watso mata jajayen idanuwansa masu rikitar da ita. Aitini ta ƙara lafewa a jikin Ammi tana kuka. Tsawa Ammi ta daka masa ta ce, "Mujibullah, ka kiyaye ni, wane ne baya kuskure ne? Na tabbatar ba da gangan ta yi maka haka ba. Me yasa kai baka da haƙuri ne? Ka san wannan bakan zuciyar taka sai ka rage ta ko? Batun yau ba na fahimci baka ƙaunar Aisha a gidan nan. Na rasa mai ta tsare maka. To bari ka ji, baka da maraba da Aisha domin jininka ce, domin sai da mahaifinta ya sha nono ya saki sannan ya baiwa mahaifinka. Kuma magana ta ƙarshe, wallahi ko me ta yi maka kada ka ƙara gigin yi mata irin wannan dukan na jakuna, dan ba jaka bace ita. Mahaifinku zai dawo ya ɗauki mataki da kansa tunda ni ba a bakin komai ka ɗauke ni ba." Ta faɗa tare da jan hannun Aisha ta fita tana kuka. Cike da takaici ya zauna a gefen gadon, ya rintse idanuwansa, ya cusa hannuwansa cikin sumar kansa tare da cije labbansa. Wani irin tsanar Aisha yake ji a ransa, ya so ya ɓaɓɓalla ta ya koya mata darasi don har yau zuciyarsa bata huce ba. Takaicinsa asarar zuwa aikin da ta ja masa. Kai tsaye bakin famfo Ammi ta kai Aisha ta soma wanke mata fuskarta da ta kumbura. Ruwan dumi ta haɗa mata ta sanya Aisha ta shiga ban ɗaki don yin wanka. Da idanu Ammi ta bita tana kallon ta cike da tausayawa. Allah sarki yarinya karama kuma marainiya, ta rasa iyayenta a lokacin take buƙatar su. Har cikin ranta take tausayin Aisha tare da ƙaunarta, musamman yadda take marainiya a ƙarancin shekaru irin nata. Bayan ta fito daga wanka ne Ammi ta ballo magani paracetamol tare da ruwa a kwaf ta miƙa mata. Babu musu ko Aisha ta karɓa ta sha, sai dai har zuwa lokacin tana sharar ƙwalla. Cikin muryar rarrashi Ammi ta ce, "'Yata, menene ya haɗa ki da yayan naki yayi miki irin wannan dukan?" Sharce ƙwalla Aisha ta yi ta ce, "Na je kicin zan ɗauko masa breakfast ɗinsa, shine na iske babu sauran ruwan Lipton, sannan kuma baya son Irish, shine fa na sake dafa masa ruwan Lipton ɗin na soya masa, shine ya ga na daɗe yayi min tsawa ya dake ni. Ammi, ya Muji baya ƙaunata kwata-kwata, kullum sai ya zage ni ya ce min mummuna ƙazama baƙa mai kama da 'ya'yan 'yan bori." Aisha ta faɗa tana kuka. Jikin Ammi ne yayi sanyi, ta ƙara tausayin Aisha. Haushi da takaicin Mujib duk ya cika ta. Janyo ta tayi tana rarrashin ta har ta yi shiru tare da bata baki. Ba ita bace ta yi shiru sai da bacci ya ɗauke ta, amma akai akai tana sauke ajiyar zuciya a cikin baccin nata. Tun daga lokacin ta ɗauki zafi da Mujib, ko gaishe ta yayi ciki ciki za ta amsa, ita har ta fa ba ɗaukan zafi. Sosai abin da Ammi ke masa ya fara damun Mujibullah. Ita kam Aisha tun da hakan ta faru take wani mahaukacin tsoron Mujib ɗin, dukkan abin da zai haɗa ta da shi ba ta ƙauna, masifar tsoronsa take yi kamar ta ga baƙin kumurci. Duk da ya ɗauke kafarsa a gidan idan ba ya shigo gaida Ammi ba, idan ya tafi aikinsa na jarida sai dare zai dawo, ba dan komai ba sai dai kawai ya ƙi jinin ganin wannan yarinyar dan wani irin haushin ta yake ji. Hakan kuwa ya yi mata daɗi domin ya rage ganin ta, ballantana ya ce mata baƙa mummuna mai kama da 'ya'yan bori. Duk da ƙarancin shekarunta amma ta lura Mujib baya ƙaunarta, musamman yanda yake yawan kiranta da baƙa mummuna. Shi kan baya son mace ta cika baƙi, san baƙar mace ba ta burge shi. A taƙaice ma Aisha ta lura da cewa.
Cewa Mujib ƙyamar baƙar fata yake yi dan ya gan shi fari kamar Balarabe ne, koko dan yayi karatu ne cikin masu jajayen kunnuwa. Ita kan wani lokacin ba ta ganin laifin Mujib, domin yana da kyau da izzar da zai yi yadda yake so, sai dai ita ma ɗin ba dan Allah baya son ta yi ta a haka ba. Zaune Firdaus take ta zuba wa Zuwaira idanu tana kallon ikon Allah. Ta kwashe sama da awa 1.5 tana shirya fatar ta da ni'imtattu kuma tsadaddun mayuka na alfarma. Fatar nan tata tamkar ka taɓa jini ya fito, sai ƙyalli take da ɗaukar ido. Jinjina kai Firdausu ta yi cike da sha'awar Zuwaira. Ta ce, "Gaskiya ƙawata, kina jin daɗin ki irin wannan ƙyalli haka da kike yi." Dariya Zuwaira ta yi lokacin take shafa fauda, jin yadda Firdausu ke zuzuta ta, hakan ya sa kanta ya ƙara fashewa. Ta ci gaba da shafa fauda tana cewa, "Ai dole ne na burge ki. Kin san farar mace alkyabbar mata, kuma kar ki manta kalar mace ta fi tsada a yanzu. In taka wancan in murza wannan, sai wanda na ga dama zan saurara. Da kuɗin kama sai kayi da ƙyar, saboda yanzu dukkan wani namiji mayan farar mace ne, musamman kalata da Allah ya yi ni jar mace. Ina da right ɗin da zan ja namiji a ƙasa duk matsayinsa da ɗagawarsa, saboda bi na suke yi kamar sun ga nama. Kin ga hasken nan shine abu na farko da ke ɗauke hankalin dukkan wani ɗa namiji." Firdausu baki ta saki tana kallon ikon Allah. Gaskiya Zuwaira na fantama wa rayuwarta, ta jima tana burge ta, ta tsoma biyar ta wanke goma, dama ita ce ta kasance haka. Zuwaira ta katse mata tunani da cewa, "Ƙawata, kin ki amincewa ne wallahi, da yanzu kin koma kalata da kin ga yanda zaki dinga haɗa gosulo a ƙofar gida. Wallahi kina haka baka babu saurayin da zai makale miki. Wai bar ma in tambaye ki, samari nawa kika tara ne zuwa yanzu?" Dogon numfashi Firdaus ta ja cike da takaici ta ce, "Wani saurayi fa banda Malam Habibu, tsohon malamin secondary school, shi kaɗai ne ke zuwa gurina." Cike da ɗagawa da izza Zuwaira ta yatsa na fuska ta ce, "Wait, kina nufin ki ce wannan na ta cin shi kaɗai ne ke zuwa gurinki? Wannan tuzurin da bakin talauci ya hana shi yin aure? Kin ji illar abun ai. Lokaci yayi da zaki sauya fatar ki. Haba, kamar ba wayayya ba. Yan mata da dama yanzu sun gane fa, idan ba su canja kalar su ba, ba za su samu samari ba. Dole sai kin leƙa kanti ai. Kin ga kar ki zama bili mana. Ita ga ta farar fata amma dan zubar da aji take sauraron samari matsiyata. Kin ganni nan, ko da kuɗin ka sai ka dace wallahi." Ƙarar wayar Zuwaira ce ta katse musu hirar tasu. Da sauri ta ɗauka ta duba, alert ne na ₦80,000 ya shigo cikin account ɗin nata. Dariya ta yi ta nuna wa Firdaus ta ce, "Kin ga haɗuwar mu ko sati ba mu yi ba, amma baki ɗaya ya rikice a kaina. Baki ga yanda yake jiƙa ni da 'ya'yan banki ba." Ware idanu Firdaus ta yi ganin irin maƙudan kuɗaɗen. Jinjina kai ta yi ta ce lallai dole ta bada kai bori ya hau. Dan idan bata manta ba, kyautar ƙarshe da Habibu ke mata ₦7,000 ne. Cikin sanyin jiki Firdaus ta ce, "Ƙawata, waye wannan?" Dariya Zuwaira ta yi lokacin ta gama feshe jikinta turarukan alfarma. Ta zauna tana kallon Firdausi wadda baki ɗaya ta rikice. Ta ce, "Sunansa Mujibullah Ahmad Sani." Zaro idanu Firdausi ta yi ta ce, "Ba dai Mujibullah babban ɗan jaridar nan da ke aiki a NTA ba?" Rausayar da kai Zuwaira ta yi ta ce, "Shine, wato gayan nan ta ko ina yayi. Shi kaɗai ne matashi a cikin samarina, kuma shine namijin da farar ɗaya ya tafi da imani na. Kyakkyawa ne na ajin ƙarshe, handsome guy, ya tara dukkan wani abu da ya mace take buƙata a gurin namiji. Ga uwa uba naira, ga tashi da ɗaukaka da ya samu. Wallahi ƙawata, zaki iya shagaltuwa da kallon face ɗinsa. Allah ya halicci 'yan maza a wurin nan. Tunda na kalle shi na san shine namijin da ya dace da rayuwata." Jinjina kai Firdausi ke yi, lallai ita ma dole ne ta tashi tsaye dan bata ga ta zama ba. Tunda dai hasken nan gashi a kanti, wanda ka ga damar ɗauka shi zaka ɗauka. Dole ne ta samar wa kanta mafita. "Kin ga, tashi mu je ki raka ni POS na ciro kuɗi na. Daga nan na wuce wurin tela, daman a buƙace nake da kuɗin." Zuwaira ta faɗa tare da ya faɗan bigigin mayafinta ta ɗauki handbag ɗinta. Jiki a sanye Firdausi ta ɗauki jakarta ita ma ta bi bayan Zuwaira. A tsakar gida suka tarar da umman Zuwaira tana gyaran shinkafa. "Umma, za mu wuce," Zuwaira ta faɗa tare da zira takalmanta da ke ƙofar ɗakin. "Har kin fito kenan?" Ta faɗa tana kallon ta tare da washe haƙora. "Eh umma, zan je POS ne na ciro kuɗi. So maybe ba zan samu damar dawowa da wuri ba." Fara umma ce ta ƙaru ta ci gaba da washe baki jin Zuwaira ta ambaci kuɗi. "Ga wannan," Zuwaira ta faɗa lokacin ta zuge jakarta. 2,000 ta direwa umma ta ce, "Ki riƙe a hannunki, ko da matsala za ta taso bana nan." Karɓa umma ta yi tare da yi musu a dawo lafiya. Firdausu kuwa idanu ta ware ganin irin kuɗin da Zuwaira ta fiddo ta bayar. A ranta ta ce, lallai yarinyar nan tana zamanin ta. Kai tsaye POS suka wuce ta zaro kuɗin. Daga nan kasuwa suka shiga shagon cosmetics. Mayuka ne kala-kala masu tsada da sanya hasken fata ta siya wa Firdausi. Sosai naira ta koka a shagon nan. Firdausi kam tsabar mamaki ta rasa bakin godiyar da za ta yi amfani da shi. Bayan sun kammala siyayyar ne mai arere ta Zuwaira ta tsayarwa da Firdausi wanda zai kai ta gida, don ita kam gaba ta ci sai inda mai ya ƙare. "Ƙawata, duk yanda ake ciki za mu yi waya, amma fa dole wannan bagidajiyar rayuwar ki ajiye ta.
Dan wallahi yawa ne a ganki da Malam Habibu. Cike da gamsuwa ta jinjina kai ta ce, insha Allahu ƙawata, ai a rashin uwa ne akan yi uwar ɗaki. Ba dan haka ba babu abin da zan yi da Malam Habibu, amma gab nake da na nuna masa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Sun ɗan yi hira kaɗan kafin Zuwaira ta biya mai adaidaita kuɗinsa suka yi sallama. Zuciyar Firdausu fariƙal ta shiga gidansu. A madaidaicin ɗakin ta ta faɗa ta zube akan katifa cikin farin ciki ta dinga fiddo da mayukan tana jinjina kai. Lallai Zuwaira babbar yarinya ce, irin waɗannan kuɗin da ta kashe amma ko a jikinta. Murmushi ta yi da ta tuna ita ma ta kusa shiga daular rayuwa irin ta Zuwaira. Daga ran ta fara shafa mayukan nan, ita kam har ta ji a ranta babu abin da za ta yi da Habibu, dan ji take yi har ma ta wuce da ajinsa. Tun kafin ta fara fantamawa da manyan yara, damar rashin samari ne ya sanya take sauraron Malam Habibu, amma tana ji a jikinta sam ita ba sa'ar aurensa ba ce. Hankaɗe labulen ɗakin ta ji an yi, da sauri ta ɗago da kanta, inna ta gani ta shigo. Ke kuwa ‘yar nan yaushe kika shigo ban sani ba, mahaifiyarta ta tambaye ta. Murmushin yaƙe Firdausu ta yi tare da cusa mayukan a tsakanin cinyoyinta, tana so saƙiya ta ce, la inna yanzun nan na dawo, sai dai idan kina barci ne. Kallanta inna take yi ba tare ta ankare da komai ba ta ce, to shikenan, ɗazu dai Habibu ya zo ba nan kin fita, kuma ya ce yana ta kiran wayarki a kashe, amma an jima zai dawo. Ya tsina fuska Firdausu ta yi tare da taɓe baki a taƙaice ta ce, ban da caji ne shi yasa. Shi ya fiye naci ne wallahi kamar maye. Haɓa inna ta riƙe cike da mamakin canjin da ta gani a gurin Firdausi. Yau kuma Habibun ne ake cewa haka? Lallai kam. Ta ce, kin ga wancan tilin wanke-wanken da kika fita kika bar shi, to gashi can yana jiran ki. Dan haka maza maza ki tashi ki fara aikata shi. Dan ba zan yi girki ba kuma na yi wanke-wanke, ga ki rubɗeɗiya a cikin gida. Inna ta faɗa tana fita daga ɗakin tana ci gaba da sababi. Turo baki Firdausu ta yi tana ƙunƙuni kafin ta bi bayan innar tata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade